Ɗan Kwankwasiyya ne, amma gina Kano ya kamata a yi ba rusa Kano ba, in ji Maɗagwal. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa jarumin barkwanci a masana'antar Kannywood, wato Aliyu Muhammad Idris, wanda aka fi sani da Ali Artwork ko Maɗagwal, ya magantu akan rusau da Abba Gida Gida ke yi a jihar Kano. Sannan kuma Maɗagwal ya ce shi ɗan Kwankwasiyya ne, amma sam wannan mataki na rusau da gwamnatin Kano ta ɗauka bai dace ba. Sannan kuma jarumin ya ce shi zai ba Abba Kabir Yusuf aikin yi idan har bai sai abin da zai yi a jihar Kano ba sai rusau. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Fitaccen jarumin barkwanci Aliyu Muhammad Idris, wanda ya fi shahara da sunan Maɗagwal, ya soki shirin rusau da gwamnatin Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida, ke yi a jihar Kano. Jarumin ya bayyana cewa babban abin da jihar Kano ke buƙata a yanzu shi da yadda za a ci gaba da gina ta, ba wai a rusa ta ba. Kamar yadda ya bayyana cewa gwamnatin Ganduje ta yi aiki idan har maganar gaskiya ake so a yi. Maɗagwal ya ce idan har Abba bai da aikin yi ne yasa yake rusau, to ya zo shi zai ba shi aikin yi. Idan ya ce al'ummar ƙauyuka na matuƙar buƙatar ɗauki domin suna cikin hali na ha'ula'i. Ya kuma zargi sabon gwamnan da ƙoƙarin koyar da siyasar gaba, inda ya ce an ci gaba yanzu ba a irin wannan siyasar, sai ƙoƙarin yadda za a zauna lafiya da ciyar da ƙasa gaba. Har wa yau ya ce jagoran Kwankwasiyya, wanda shine ubangidan Abba Gida Gida, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, bai koyar da irin wannan hali da sabon gwamnan ke nunawa ba. Yana mai cewa Kwankwaso ya zauna lafiya da abokan adawarsa a siyasa, ciki har da shi Ganduje. Ga wani ɓangare na jawabinsa a hirarsa da Freedom Radio. Ganduje ya yi aiki, Kwankwaso ya yi aiki. Idan Abba bai da aikin da zai yi wa jihar Kano, shi yasa yake rushe-rushe, to ni Ali Maɗagwal zan ba shi aiki. Akwai aikace-aikace barkatai, muna da ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano, kuma dukkaninsu kowanne sun bayar da goyon baya wajen zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, musamman ma makwabtanmu ƙauyuka. A matsayina, kamar yadda nake faɗa kullum, ni ɗan Kwankwasiyya ne, kuma abin da mai girma jagora ya koyar da mu shine duk inda aka ga ba a yi daidai ba a yi magana. Ni abin da nake gani, gwamnatin jihar Kano wannan rushe-rushen da take yi. Kano dai Malam Ibrahim Shekarau ya yi aiki, Ganduje ya yi aiki, Kwankwaso ya yi aiki. Akwai aikace-aikace da ya kamata a ce ni ganau ne ba jiyau ba, akwai ƙauyuka da ruwan sha sai sun yi tafiyar kilomita 10 zuwa 5 suke nemo ta. A cikin jawabin da ya bayyana a hirarsa da wato Freedom Radio. A wani labarin kuma na daban, Legit.ng ta kawo a baya cewa an gargaɗi gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan lalata ayyuka da magajinsa ya yi, wato Abdullahi Umar Ganduje, ya bari da sunan rusa gine-gine da ba bisa ƙa'ida ba a jihar. Cikin ƙasa da makonni da kama aiki, gwamnan ya shiga aikin rusa gine-ginen da ba bisa ƙa'ida da kuɗaɗensu ya kai miliyoyin nairori a jihar Kano. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, dan Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, hakan nasara ce a gare mu sosai.